Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa, da fatan kowa na lafiya, da fatan mun sha ruwa lafiya. Ramadana za mu ce ya ƙare, ya sallah ta ƙarato. Kada ki gama azumin kwana 30, gashi dai 30 muke sa ran za mu yi. Ki gama azumin kwana 30, sallah ta zo, ki je kina ƙarin gashi, kina sa nails, kina ganin wai sallah ne. Wallahi babu ruwan Allah. Wallahi kina inviting ma kanki azabar Ubangiji. For the fact that kin san cewa kina abin da Allah ya tsine maki kuma you still choose to do it. Abin tausayi ne, abin ban haushi ne. Ban san irin rayuwar da muka jefa kanmu ba, ban san irin rayuwar da muka tsinci kanmu ba. Menene abin sha'awa a ƙarin gashi? Menene abin sha'awa a sai kin sa nails? Wallahi mutumin arziki duk abin da ya kama da haram, wallahi haƙura kake da shi. Ko da a ce gashin nan akwai wanda ya halasta, ni ko hula ce ta kama da wig, wallahi musulman arziki ba za ta sa ba. Nails, in akwai nails ɗin da ya halasta, saboda mai stigma, mutanen da na san suna da addini haka suke. They have this stigma for duk abin da ya kamanceceniya da wani abu da addini ya haramta. Kuma da ma yuribuka ne ila ma la yuribuka, duk abin da ka san kana da kokwanto akai ka bari mana. Me ye abin sha'awa kina 'yan musulmi ki zo kina ƙarin gashi na mene? Da sunan sallah. Sallan da ake gode ma Allah. Ki kina ganin wai celebration, ba ruwan Allah, tsinuwa Allah kike afka mawa. Ba abin da yake ban mamaki sai irin iyayen da suke kallon yarinyar suna ƙara gashi. Ko kana da ƙanwarka ta ƙara gashi kuma ka batta ta sa ƙafa ta fitan maka gida. Ba gaira ba dalili. Kuma mu ce duk ba za mu ma Allah bayani ba.